Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau, idan Allah ya amince mana cikin taimakonsa, zan gabatar da ƙwarya-ƙwarya kuma muhimmin bayani akan magungunan da ya kamata a yi amfani da su domin kawar da matsalar saurin inzali. Duk da cewa a cikin wannan channel namu mun gabatar da shirye-shirye da dama akan matsalar saurin inzali tare da abubuwan da suke kawo shi da kuma yanda za a yi a magance shi. Amma dai mun ɗan kwan biyu rabon da mu yi wani bidiyo daban akan haka. Kuma a koda wane lokaci su matsaloli irin na mutane waɗanda suke da alaƙa da lafiya suna buƙatar a riƙa yawan bincike a kansu, ana kuma samar da sababbin abubuwa. Wani za ka ji ya ce maganin da aka faɗa bara ko bara waccan ya gwada shi ya yi masa aiki. Wani kuma za ka ji ya ce shi abun bai yi masa ba. Hakan yana faruwa ne ga yanayin nau'in mutane. Wasu suna da bambanci da wasu a gurin ƙarfin garkuwar jiki ko kuma nau'in jini. Domin nau'in jini yana da tasiri akan abin da ya shafi wato tasirin magani a tattare da ɗan adam. So hakan ne yakan sa sai ka ga abin da ya yi wa wani, wani ba lallai ya yi masa ba. Hakan ne yake sawa a koda wane lokaci muke faɗaɗa bincike domin nemo abubuwa masu muhimmanci waɗanda za su taimaka wa mutum wajen kawar da matsalar saurin inzali in Allah ya so ya yarda. Da farko, kamar yadda aka sani, saurin inzali abu ne wanda yake faruwa da yawa a cikin mutane. Mafi yawan mutane suna ganin cewa ai kawai halitta ce haka ɗin. Wasu kuma suna ganin cewa lallai ba halitta ba ce. Hujjarsu shi ne a da ba haka suke ba, daga baya abin ya same su. So sabida haka irin waɗannan su ne suke da hujja cikakkiya domin sun tabbatar a da ba haka suke ba, daga baya ne abin ya same su. Kun ga sun fi kowa hujja kenan. So sabida haka kowanne yana faruwa, wani kuma tun da ya tashi a haka ya samu kansa. To amma ga waɗanda abin ya fara da su, ma'ana ya same su daga baya, ga waɗanda abin ya same su daga baya, akwai dalilai mabambanta waɗanda suke kawo hakan. Kaɗan daga ciki, kamar yadda muka sha faɗa, akwai sanyi na mara da dattin mara, wato kamar mataccen sperm wanda yake taruwa a marar mutum, shi ma yakan haddasa haka. Wato mataccen maniyyi kenan a taƙaice. Sai kuma kaɗan daga cikin abubuwan da suke haddasa haka, mutum yana yawan wasa da gabansa yana biya wa kansa buƙata, shi ma yakan iya haddasa masa irin wannan matsala. Idan mutum yana da hawan jini kuma yana yawan amfani da magunguna na bature waɗanda suke saukar da hawan jini, tabbas suna rage sha'awa, suna rage ƙarfi, sannan suna haddasa saurin inzali. Idan mutum yana da ciwon suga, shi ma zai iya haddasa masa saurin inzali. In mutum yana da basir mai tsiro, shi ma zai iya haddasa masa saurin inzali. In mutum yana da dattin ciki, yana yawan tashin zuciya, duk abin da ya ci zai ji kamar zai yi amai, ya ta zubar da yawu, shi ma yana haddasa saurin inzali. Majina ta ƙugu ko ta gadon baya wanda mutum zai riƙa jin ƙugunsa yana kuka yana ƙara.
Shi ma yana haddasa saurin inzali. Akwai dai abubuwa da yawa, amma waɗannan suna ɗaya daga cikin mashahuran abubuwa waɗanda suke haddasa saurin inzali. Yanda za a yi a magance matsalar cikin sauƙi shine, akwai sanannun itatuwa, akwai zogale, akwai magarya, sannan akwai wata ciyawa, wani icce wanda ake kira da suna munjiriya. Wato zogale za a nemi saiwarsa da ganyensa, ita kuma wato magarya sai a nemi iya ganyen kaɗai. Ita kuma munjiriya in aka same ta, dama already ita munjiriya an fi siyar da garinta. In aka sami waɗannan abubuwan guda uku ɗin nan, sai kuma a samo busasshiyar kuɓewa. Bari in ba da misali da yanda za a riƙa yi amfani da gari. Saiwar zogale misalin cokali 5, ganyen zogale shi ma cokali 5, sai kuma a nemi ganyen magarya cokali 5, sai kuma wancan munjiriya ɗin shi ma cokali 5. Kun ga in aka haɗa ya zama cokali 20. Sai a samu busasshiyar kuɓewa, ita kuma yanayin da ba zai ƙasa da cokali 3 ba. Sai a haɗa su waje ɗaya a cakuɗa. In ma ƙara daka su za a yi ko ƙara niƙa su za a yi, a ƙara niƙa su. Dukkanin waɗannan abubuwan da na faɗa babu abu mai bauri, babu abu mai ɗaci. A kula sosai, a duk sanda za ka haɗa magani, in har ka sa kuɓewa a cikin maganinka, in har maganin ya zamanto mai bauri ne, to tabbas zai sa ka ka riƙa yin bahaya ta jini. Za ka riƙa yin bahaya da jini in har ka sa kuɓewa. Amma idan har maganin da za ka haɗa ba mai bauri ba ne ba, in ka sa kuɓewa ba zai haddasa maka komai ba in Allah ya yarda. Asali ma magance matsalar zai yi. In aka niƙa su gaba ɗaya aka haɗe su, daga nan sai mutum ya ajiye ya riƙa amfani da shi. Kullum sai ka ɗebo cokali ɗaya, cikakken cokali, sai ka zuba ruwa kofi 2, sai a tafasa. In an tafasa ya tafasa sosai, sannan a tace. In aka tace wannan magani, idan har ka san baka da matsala da zuma, to maganin an fi buƙatar a sa zuma a cikinsa. Amma idan kana da matsala da zuma, to kar a sa zuman nan. Amma in an sa zuma sai maganin ya fi aiki. Sai ka sa zuma daidai yanda kake buƙata, sai a cakuɗa. Wannan kofi 2n da aka sa na ruwa, raba shi biyu za a yi, a sha rabi da safe, a sha rabi da yamma. Ma'ana ko da ya huce ana shan magani. Wannan shine yanda za a yi amfani da wannan magani da kuma yanda za a haɗa shi. Kun ga aƙalla za ka yi sati 3 kana shan wannan magani. Za a ga abin mamaki cikin ikon Allah, za a samu sauƙi daga wannan matsala kuma za a rabu da ita da izinin Allah. Wannan shine taƙaitaccen bayani na akan wannan matsala ta yau. Sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.